A wannan saƙo ne zuwa ga shugabannin 'yan bindiga. A na farko za mu fara da Ado Aleru, wanda kusan shine jagora a jihar Katsina. To ka sani Ado Aleru, ga taro nan na masoya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Maulidin Maulana Shehu Ibrahim Inyas, wanda gwamnan jihar Katsina ya ba da dama aka sa wannan taro a ainihin garin Katsina. To muna kira zuwa gare ka, ka gane cewa wannan taro ne na soyayya ga manzon Allah, na soyayya ga waliyan Allah, taro ne kuma wanda za a yi ma jihar Katsina addu'a, taro ne wanda za a yi ma Najeriya addu'a. Da kai da jama'ar ka a zauna lafiya, kada a samu wani tangarɗa a hanya daga shigowa a kowace hanya da za a biyo a shigo jihar Katsina. Sannan wannan saƙo na ina isar da shi zuwa ga Kacalla na biyu, shine Kacalla ɗan Sa'adiya, wanda yake kula da abin da ya shafi ɓangaren Ƙauren Namoda. Kacalla ɗan Sa'adiya, kai ma ka sani duk wanda za su fito daga Zamfara, daga ainihin Naija da sauran garuruwa, to taro ne za a yi a jihar Katsina na soyayyar manzon Allah, na soyayyar Shehu da Shehu. Kai ma ka yi ƙoƙari ka sa idanu akan yaranka, a yi wannan taro lafiya, a tashi lafiya. Sannan saƙo na gaba shine saƙo ga Dogo Gide, wanda yake kula da abin da ya shafi ɓangaren Kaduna da Naija da sauransu. To kai ma Dogo Gide, muna kira zuwa gare ka, taron da za a yi taro ne na soyayya. Ran alkiyama Allah zai tambaya: ainal mutahabbuna bi jalali, ina masu soyayya dan ni? Al yawma uzilluhum fi zilli, yau zan sa su a wata inuwa, yawma la zilla illa zilli, ran da babu wata inuwa sai tawa. To saboda haka kai ma ka Kacalla Dogo Gide, muna kira gare ka tun daga hanyar Naija zuwa hanyar Kaduna, a yi ma yara magana kar wani abu ya faru. Taro ne na soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Kacalla na nan jihar Kaduna shine Kalomiri ko kuma Yelo dan Yelo ba, kai ma muna kira zuwa gare ka ko kuma muna kira zuwa gare ku, abin da ya shafi tun daga hanyar ainihin Abuja, hanyar Zaria, hanyar Birnin Gwari, duk inda za a taho a tafi wannan taro, da Allah ku sa idanu sosai yaranku, a yi wannan taro lafiya, a tashi wannan taro lafiya. Sannan muna godiya ga ainihin gwamnan jihar Katsina wanda ya ba da dama a zo a gabatar da wannan taro na soyayya na Maulidin Maulana Shehu Ibrahim a jihar Katsina. Allah ya sa a yi lafiya a kuma tashi lafiya. Kuma muna farin ciki da irin zaman lafiya da aka samu a jihar Katsina, wanda mun ji daga bakin gwamnan jihar Katsina, kasa sanadiyar wannan sulhu da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya fara ƙirƙiro mana arewacin Najeriya, su ma jihar Katsina sun kwatanta, kuma kusan wurare 15 sun samu zaman lafiya. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan taro na masoya Shehu ne. Shehu Ibrahim ko ba shi da buri illa ya jawo al'umma Annabi duk su zama masoya manzo Allah, su bi hanyar Allah. Wal ummatu qasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna. Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.